Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan cikin gida wannan namu, muna muku barka da lokaci, muna muku barka da safiya. Da fatan kowa ya tashi lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana, Allah ka sada mu da ita alfarman shugaba Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah Ubangiji, dukkan al'amurorinmu Allah ka mana jagoranci alfarman annabi. Ɗan uwa, yau ma mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka. Insha Allah wannan sirri ne na saɓani. Wannan sirri na saɓani mai ƙarfin gaske, wanda kuma in dai aka yi shi ɗin, insha Allah duk abin da ake wato gudu na walaƙanci ko na abubuwa da haka da sauransu, to insha Allah ko an zo za a yi ma wani walaƙanci, ko za a kama ka, ko za a yi ma wani abun nan, ko za a tozarta ka dai, duk abin da ya kama da haka, in dai na walaƙanci ne za a yi ma shi, da yardar Ubangiji to kun yi ta saɓani da mutum. Ko akan hanya ne, in dai za a yi wani abin, wato za a walaƙanta mutane a hanya, ko ‘yan fashi, ko ma'aikata, ko duk abin da ya kama da haka, to in Allah ya so ya yarda, kai dai ba za a yi da kai ba, in Allah ya so ya yarda. Dan sai an yi saɓani, ko su tashi ku wuce, ko kuma kun wuce su tsare hanyar, ko kuma an zo neman ka ba za a same ka ba. In dai wato macuci ne zai zo wajenka ba, ko ɗan damfara, ko waye ne zai ma wani abu dai na ha'inci haka, to da yardar Ubangiji kun yi ta saɓani da shi in Allah ya so ya yarda. To wannan asiri dai akan haka yake. Insha Allahu mutum in zai yi ɗin, to gashi nan zai ɗauka, zai iya yin amfani da shi. Amma dai wato za a samu baƙar takarda ake rubuta wannan abu, za a samu baƙar takarda. In aka samu baƙar takarda, in aka za a je a nemo sassaƙen ƙirya. Sassaƙen ƙirya, akwai wata itace ana ta ƙirya ba. To ita ne za a sassaƙo, a ɗan yaɗo ta, sai a ɗan nannaɗe, in kai layar da ita, sai a ɗan nannaɗe ta da wannan, da abin ɗan igiya-igiyan nan ta ƙirya ɗin. Aka ɗan nannaɗe ta, in kai layar fa a gida kenan, in za ka yi a rufa ta, sai a je a rufa da wannan sassaƙen ƙirya ɗin nan, sai a rufa da ita. Sai a rufa. In aka rufa ta, to sai ka dawo da ita, ka dawo da ita, to duk inda za ka je, za ka na sa ta ne a jikinka, kana yawo da ita. In ma tafiya za ka yi, in ma dai wani waje za ka je ka, za ka iya sa ta kana yawo da ita. In case ko wani macuci ne, insha Allahu, kai dai ba za ku taɓa haɗuwa da shi ba da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda. Dukkanin abin da zai cutar da kai, da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda, Allah shi ne mai komai. To insha Allahu in dai kai wannan asiri, kai wannan sirri, in Allah ya so ya yarda, kana nan kan har abada in Allah ya so ya yarda. Ran Lahadi ake zuwa ake sassaƙowa. Allah ya samu.